Gaskiyar abin da ya jawo mutuwar auren Sadiya Haruna, tsoma bakin Rashida a rikicin mota ya jawo mata zagi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine abubuwa fa sun rincaɓe tun bayan da wani ɗan ɗakin Sadiya Haruna ya bayyana wasu gaskiya masu kauri wanda ake ta raɗe cewa su ne manya-manyan dalilan da suka jawo mutuwar auren Sadiya Haruna da kuma Best Choice. Sadiya Haruna dai na ganin duniya, domin kuwa da alamu aure bai karɓe ta ba. Dan ana raɗe cewa a halin yanzu fa Sadiya Haruna ita ce mace a masana'antar TikTok da Kannywood da tafi kowa yawan aure saki. To a halin yanzu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa an ce ba ta taɓa yin miji wanda ya ƙuntata mata kamar Best Choice ba, a cewar wannan ɗin TikTok ɗin da ya yi wannan sharhi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Abin da mutane da yawa ba su sani ba game da mutuwar Sayyida Sadiya Haruna shine Sayyida Sadiya Haruna ta daɗe da nadamar auren wannan mutumin Best Choice. Sayyida Sadiya Haruna ta daɗe tana ƙunsar baƙin ciki da takaicin auren wannan mutumin. Kawai dai tana jurewa ne saboda ganin yacce maƙiya suka yi wa harkar yawa da kuma yadda ake mata wani fassara game da aure saboda yawan aure sakin da take yi. Shi yasa kawai ta jure, amma da tuni ta so su rabu, kawai abin ne bai yiwu ba. Abin da mutane ba su sani ba shine, kun ga wannan Best Choice din, na farko ba ci, babu sha, babu sutura, kaf abin da kaga Sayyada tana ita take yi wa kanta. Tana zaune a Kano, yana zaune a Maiduguri, saboda harkokinsa sun fi yawa can, ita kuma harkokinta sun fi yawa a nan. Kuma ba gidansa aka kai ta ba, gidanta na kanta take zaune a ciki. Komai ita ce take yi wa kanta. To amma na farko haka bai hana mutumin nan yawon zinace zinacensa ba. Kun ga Best Choice nan mutum ne wanda ba shi alaka ba ta sa shi ya kau da kai akan mace. Ƙawarki idan ta zo ya kyalla ido ya ganta, sai dai idan bata ba shi haɗin kai ba, amma sai ya neme ta. Best Choice ɗin nan, kai da kake da mata kamar Sadiya Haruna, amma ki duba ki gani, sai da ya je lalubi Ladungo yana nufin ya yi lalata da ita. Ladungo da kanta ta nuna rashin dacewar haka, ta duba mu'amala da alaka wanda shi da yake mijinta bai duba ba. Tun daga nan Sadiya Haruna ta fara tantama da shi, because a gida ɗaya take zaune da yarta ta cikinta. Idan har Ladungo bata tsira daga sharrin Best Choice ba, zai iya kallon Ladungo ya sha'awar ta, shi da yake kamar Sayyida Sadiya Haruna, ta yaya ita za ta tsira daga sharrin sa? Na biyu, Best Choice ɗin nan akwai private conversation wanda suka dinga yi da Sayyida Sadiya Haruna, wanda da hannunsa yake ɗauka yake tura, ko ya suka samu yar kankanuwar matsala, da hannunsa yake ɗauka tare da haɗin gwiwar matarsa Zara, wacce ita ma ba ƙaunar da yake ba, zaune yake tare da ita da manufa, yake tura mata su turo wasu Dadilola su zo su yi posting a social media. Akwai lokacin da yana zaune a Maiduguri, kwashewa kun ji voice ɗin da ni ma na ji shi. Shi ya roƙe ta akan ta taimaka ta yi naked videos ɗinsa ta nuna masa, ko su video call naked, saboda yana kewarta kuma suna nesa. Ita kuma ganin mijinta ne ta ɗauka ta tura masa, wanda duk wani private conversation da aka yi sai da ya ɗauka tura maƙiyinsa. Finally ya amfani da wannan bidiyon yana neman kuɗi akan abin duniya, ya tura wa magauta wa'annan bidiyon, aka dinga barazana da shi, ana shirin sakin update ɗin da sai da ta fito ta yi rantsuwa akan idan update ɗin da ya fita ta san a hannun wanda ya fita, kuma tabbas sai ta ɗau matakin shari'a a kansu. Sannan abin ya dakata. Duk wannan voice ɗin da ake fitarwa na shan jini da maganar tsiraicinta, billahi la ilaha illa huwa, babu wanda ya fitar da shi sai Best Choice. Ya zo yana ƙarya yana cewa wai matarsa ce ta ɗauki wayarsa ta shiga private chat ɗinsa, tana da password, ta buɗe ta tura a wayarta, take tura wasu Dadilola. Wallahi ƙarya yake yi. Sannan kun ga Best Choice nan, bidiyon nan da ya tsirara suka bidiyo call shi da karuwa haihuwar uwarsa, to ya yi sa ne a cikin gidanta, a ɗakinta, akan gadonta na aurenta, wanda ita a lokacin da ta aure sa sai da ta yi unfollowing ɗin gaba ɗaya mutanen da ke mu'amala da su, har da mu duk yanda muke da ita, don kawai ta yi masa biyayya. Amma wanda hakan bai hana su cin amanarta ba da kuma yin naked video call da karuwai banda zuwa da suke suna haɗuwa, aka ɗauka ana yayata wa duniya. Sannan kun ga wannan mutumin, shi ba haɗin kan iyalansa da gyaran gidansa da zaman aure ne a gabansa ba. Kowace yana zaune da ita ne da manufa. In ya so na gidan Sadiya Haruna yadda zai zauna ya ƙare wa matansa zagi, haka idan ya je can gidan za musamman shashashaccen Zara, haka zai zauna ya ƙare mata zagin duniya da tona-tonan asiri. Abin da zai baku mamaki shine kaf matansa da wanda suke social media da wanda ba sa social media, a ɗan tsukun nan babu wacce bai sake ta ba. Mutum ne wanda cacan baki idan kuka yi zai buɗa ya ce zai damba da mace, ko kuma yanzu nan zai ce miki ya sake ki. Sai da Sadiya Haruna ma abin da ya sa ta long last har yanzu bai sake ta ba shine saboda kwaɗayayye ne. Wannan girkin da yake ɗiban dabge kuma ba shi yake ɗaukar nauyin ta ba, ba a gidansa take zaune ba, wannan dalilin ne yasa baya son rabuwa da ita.
Sannan shi fa mutumin nan idan ya zo gurin Sayyida Sadiya Haruna, aka dan dafa masa basmati ya ci, aka ɗauke shi aka kai sa shopping, sai ka ji "You are my best, ke ce uwar gida, amarya a gidan Best Choice," waye waye, ta bai bai yana ɗaura ta akan turbar da za ta dinga cin zarafin matansa sana zagin su. In ya koma can kuma sai ya ɗauki waccan su tafi shopping, ya dinga rubuce rubuce, "A'a, you are the best, Zara is the best, Zara wane ne," yana ta habaice habaice, yana rubuce rubuce kamar ɗan Daudu. Sun haɗu can kuma suna cin zarafin kuma Sadiya Haruna. Ke yanzu idan ke ce, za ki iya zama da namijin da zai haɗa kai da kishiyarki, burinsa ba ya haɗa kanku ba ne, a ya gwara kanku, ya haɗa ku rigima, saboda kowace yana zaune da ita da manufa? Ya zo nan ya zage ki da kishiyarki, ya koma gurin kishiyarki su haɗa kai su dinga zagin ki suna cin zarafin ki. Ke za ki iya zama da namijin da zai iya ɗaukan tsiraicin ki da rayuwar auren ku da kwanciyar ku ya tura wa duniya don ya samu kuɗi? Za ki iya zama da wannan namijin? Namijin da ba dan Allah ke zaune da ke ba, yana zaune da ke ne don kuɗin ki da kuma abin da zai samu a tare da ke? Ha'a. Kuma na farko, bawan Allah nan ma fa ba fa a gidansa aka kai Sadiya Haruna ba, kamar yadda na faɗa muku ba. Baiwa Allah nan a gidanta take zaune. Cinta, shanta da ɗawainiyarta wallahi ita take yi wa kanta. Duk wannan ba su mata da kashe kuɗin da take yi, gata take masa wallahi. Kuɗinsa da ita take ci da kanta kuma ta kuma ci da shi. Kuma ko wannan sakin da yayi, ai yayi sa ne cikin takaici da kuma baƙin cikin Sadiya ta janye masa tallafi, ta daina ba sa kuɗaɗenta, ta daina masa wannan girke-girken da take masa. Saboda tun da ta gane shine munafikin da yake yaudarar ta, ya ɗauki tsiraicin da yake son ya fitar, yake duk wannan pretend ne ce wani Zara ce ta fitar, wane ne wane ne, ta fita daga harkarsa. Ta daɗe ma da goge komai nasa daga fejinta. Yana zaune. Yanzu ma bayan da zai ganin ta yi wannan bidiyon da Cizo Germany ne, ya san tabbas duniya ta san babu aure a tsakaninsu. Kuma ta ƙi da kirawo shi ya dawo, in kuma ya zo kansa, in bai zo ba kansa. Ko da ya zo, duk wannan tallafin da take basa da wannan girke-girken da kuɗin da take basa duk ta daina. Shine takaicin wannan abin yasa ya fito ya postin din wannan abin a media. An ka kula ma, wannan postin din na sakin ai yayi shi ne dan ayo ca a kanta. A dinga zaginta ana yi mata dariya kamar yadda ake yanzu. Abin da yake so kenan, ba kuma yana kawo sake social media. Shin wannan mijin da zaki yi aure ne ki zauna da shi ki yi alfahari da shi? Ani na miki murna mutuwa wannan auren wallahi. To ma yasa kace in ka saki matar ka kawo social media just because ka san tana da makiya, so kake a bita ta mata dariya ko ana zaginta. Kai ta abu, kai kana habaice habaice, kana wani abu kamar ƙananan maganganu kamar ɗan daudu. To Allah ya sauke, Ubangiji Allah ya kare ku da sharrin zama ko samun mazaje irin wayannan. Kuma abin da ke bani mamaki shine wayanda suke dariya suke murna, tsofaffin karuwai wai yan maɗigo da waɗanda suka kasa auruwa, ko so ɗaya ba ku taɓa auruwa ba, amma su ne suka fito suna murna, suna ihu, suna tsalle an saki Sadiya. Ku ba ku san ma sukin alkhairi ba ne ba.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine tsoma bakin da Rashida Mai Sa'a ta yi a rikicin motar su Naziru Sarkin Waƙa da Rarara ya jawo mata zagi daga masoyan Naziru Sarkin Waƙa. Ita dai Rashida Mai Sa'a an ga ta wallafa wani bayani a comment inda Kilishi, bidiyon Kilishi da ya caccaki shi Naziru Sarkin Waƙa kan cewa yana alfahari da sauransu. To wannan magana ne dai da ta yi shine fa abubuwa suka juye mata baya. Kamar dai da kuke gani a nan, ga dai abin da Rashida Mai Sa'an ta bayyana, inda ta ce yaro ne mai fariya kuma abin da Allah baya so, kuma wallahi Rarara ya masa nisan da ba zai taɓa tadda shi ba wallahi. To wannan magana dai da Rashida Mai Sa'a ta yi shine ya jawo cece kuce, inda a halin yanzu ake ta mayar mata da martani bayan martani, ana mata sambaɗe baɗe. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wai ke Rashida, me yasa baki da hankali ne? Me yasa baki da tunani? Me yasa an girma ne ake abubuwa irin na jahilai? Sarkin Waƙa maganar da ya faɗa haka take. Ya yi nisa, ya yi nisa, nisan da ma ba za a hango shin ba. Ƙarya yi? Ai ba ƙarya yi ba. Duk abin da ya faɗa akwai ƙarya a ciki. Lokacin da aka gaggaya masa maganganun cewa ta ƙare masa, ba zai iya hawa manyan motoci ba, ke ba ki ga lokacin ba? Sai yanzu dan ya fito ya mayar da martani, za ki fito kina wasu maganganu na rashin hankali, na rashin tunani, na jahilci. Da Allah mu dinga sanin abubuwan da za mu dinga fitowa muna faɗa. Ba wai komai in ya zo bakinmu ba kawai mu fito mu faɗe shi. Sarkin Waƙa nan ne Ki kama kanki da Allah. Wannan Rashidan ba ki da hankali wallahi, ba ki da tunani. Da ina kallon ki a matsayin mai hankali, ashe mahaukaciya ce ke.